Saboda haka malamai suka ce to wannan zaka samu hisabi, hisaban yasira, hisabi mai tsarki. Sai matan da ta tashi tun tana yarinya, Qur'ani, hadisi, bata saba ma iyayenta ba, bata yi manyan kaba'irai ba, ta kai shekara 60. Idan ta kai shekara 60, ita kuma Allah, wato Allah zai kusantar da ita wato wuraren ibada. In mutum ya tashi tun daga yarinyanki, ina zaki je Qur'ani, ina zaki je hadisi, ina zaki je fiqh. Abinda kuke bi na bashi, waɗansu mazaje ne wanda ba su yi aure ba, manyan malamai na duniya. Kuma waɗansu mata ne manya-manya wanda aka ba da labarinsu ba su yi aure ba. Shi da kuke bi na bashi ko? Shi zan faɗe shi. Sai falalar Ramadana gobe kuma za mu ɗaƙen ƙasa shi sabo latest new model da littattafan da muka ciro za mu yi bayani. To idan mutum ya kai shekara 60 yana yin biyayya ma iyayensa, yana kuma sallah da salati da istighfari, ta zauna da mijinta lafiya, bata taɓa yin sabo manya-manyan kaba'irai ba, bata taɓa yin lesbian ba. Kusan yanzu masu yin lesbian sai su ce, aha, in kina lesbian kika shiga team ɗinmu yanzu zaki yi arziki, zaki saye mota Honda Accord za a baki, baki ga wance ba, baki ga motar da take hawa ba, miliyan 40, miliyan 80, miliyan 90. Ki je ki shiga wani society ko primacy, ko ki shiga cultism don ki yi kuɗi, ko ki je ki shiga LGBT, ki shiga ƙungiyansu don ki yi arziki, ko ki shiga wani cultism don ki yi arziki. Wannan in kin shiga ciki ba kya daga cikin list ɗin waɗannan mutanen. Ina fata an gane. Allah ya sawaka. Amma duk kuɗin da aka neme shi ta hanyar banza, wato aka neme shi ta tsafi ko ta wani abu, baya tafiya ta hanyar Allah. Ina fata an gane. Allah ma ba zai baka dama ka samu ka sarrafa shi ta hanyar Allah ba. Allah ya sawaka. Magana na ƙarshe ko kuma magana na ƙarshen biyu, duk wanda ta saka ta kai shekara 60 tana ma Allah biyayya, to Allah maɗaukakin sarki sai ya zama da ita aikin Allah baya bata wahala. Ku kalli mutumin da ya kai shekara 60, ai mai shekara 60 wato duka za ku ga abin da yake so, sallan azahar ya je ya yi kan lokaci. Za ku ga in dottijiya ne tana istighfari, tana hailala, tana karatun Qur'ani. A makaranta ta zama shugaban makaranta, a makaranta ta zama anguwa, ta zama shugaban anguwa, a anguwa ta zama mai sasanta aure, a anguwa ta zama mai kwantar da hankalin mata wanda hankalin sai ta ce ku bi duniya a hankali, duniyan nan ba kaza. Za ku gani ta yi, ta kai shekara 60, hanyoyin Allah tana matsowa kusa da kabari. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sai wanda ya kai shekara 70, wanda ya kai shekara 70 kuma sai a ce mala'iku, ba ta yi sabon Allah ba, ba ta yi lesbian ba, ba ta sha giya ba, ba ta yi caca ba, ba ta yi lido, ba ta yi karta ba, ba ta yi manyan kaba'ir, ba ta je gidan boka ba. Wannan matan ita kuma abin da za a yi, mala'iku ku sota. Sai a sa mala'iku su so. Sai dai duniya ba akwai Hizbullah, akwai Hizbul Shaitan. Kun gane? Ka zama ka yi addu'a Allah ya saka daga cikin ƙungiyan Allah, kar ka zama daga ƙungiyan shaitan, dandazo na mutane amma duka na shaitan ne, ba za su hanyar Allah ba sai dai hanyar shaitan. Allah ya sauka. Sai shekara, wato sai shekara 70, a shekara 80. To duk wanda ya je shekara 80 kam, shi kan ma daga nan ma sha'awa baya bashi. Me zai kai shi ya yi zina? Zai wahala mutumin da ya shekara 80, in dai ba dan wuta ba ne, ka gan shi yana yin manya-manyan kaba'ire, ya sha giya, ya je gidan boka, ya yi caca, ya yi lido, ya yi karta. Ɗan shekara 80 yana yin wannan, in ka gan shi abun kunya ne a anguwa, ko ba haka ba ne? Ai yana gangarowa ne, domin shi lokacin ɗanɗanon abinci baya mishi daɗi. Mace, kai ne zaka ga mace ta burge ka, ta yi kyau, ka ganta full option, kana sha'awa ka ƙara aure, shi baya sha'awa. Kai ne kake sha'awar riga mai tsada, shi da ya sa duniya ina gaba ki take wanda zai sha iska, shi ba ruwansa. Kai ne kake sha'awa ka samu hula tangaran ka sa ka saita, ka kalli miro ka duba, ka ɗan yi smiling, a gyara maka gashin baki, a gyara maka hana ƙarya, a ɗan maka kwaskwarima a gyara. Shi ba ruwansa, da ya ɗan samu hula ya matsa ya motsa kawai, kunu wani ya gana ma sai ka ga kunun ta nan, sai ka ga ya to bibira ɗan, sai ka gan shi a nan. Ina fata an gane, na yi language ne. Saboda haka ba ruwan shi kawai, old school iyaka. Sai dai ka ga ya zauna da jikoki, sai ka ga kila ma yana zaune da jikoki. To shi ya fara shiga sijin, wato kurkukun duniya, ya zama kurkukun Allah, kurkukun duniya ya fara shiga. Saboda test abinci, ba kowane abinci ne yake mishi daɗi ba, ba kowane abinci yake so ba. Idan ya kai shekara 90, Allah sai ya ce kai, wannan ta bautawa Allah tun tana yarinya, tunda ta bautawa Allah tun tana yarinya, ta bautawa Allah, bata sabo, bata yi manyan-manyan kaba'irai ba, wannan Kawai duk abin da ta yi na zunubi mun gafarta mata.